Kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na Shafa Labari Shuni. Kamar yadda muka san da ku, ya zamu faɗa sabon littafi mai suna Jinin Sarauta, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta shi, Nura Modibo ne bada domin ku. Sai in ce a gyara zama a biyo mu.
Shafa labari, shafa labari, shafa labari.
Zaune yake babban wurin hutawa na cikin gidansa, wanda dama an ware wurin ne domin huta na lokaci zuwa lokaci. Yar buka ce gwanin sha'awa irin ta Turawa, wurin shirye ke da kujeru na hutawa irin gidajen masu kuɗi. Wurin an shirya shi da fulawoyi, wasu rataye da igiya, wasu cikin tukunyarsu. Kallo ɗaya za ka yi wurin ya nishaɗantar da kai, domin wurin ya tsaru dole ya yi daɗin hutawa. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin damuwa. Jigumi yana nazari cikin zuciyarsa. Ya rasa yadda zai fitar da tunaninta, duk da kuwa ya san abun ba mai yiwuwa bane ba a cikin zuciyarsa. Takaicinsa ɗaya, bai san ina zai ganta ba idan ya tashi neman ta. A koda yaushe da wannan tunani yake kwana yake tashi. Sauƙinsa ɗaya idan ya kalli kyakkyawar fuskar ta da ke ɗauke da murmushi a jikin screen ɗin iPad ɗinta. Sallama ta yi ya kai kusan sau uku, firgine ya cire kai ya dube ta. Sista ɗinsa ce Amal. Sannan ya ɗauki kai bayan ya amsa sallamar ta. Wuri ta samu ta zauna yadda za ta ji daɗin fuskantarsa. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaya Amal, barka da hutawa, ya maganar fitar, ko mun fasa ne? Ina ta magana baka ji ba, ko tunanin anti nonin kake yi? Please yaya Amal, ka fitar da tunanin, ka dawo normal person ɗinka kamar da. Can ni yanzu bana jin daɗin komai tun faruwar wannan al'amarin. Bana samun kulawar ya Ahmad. Ka manta da duk abubuwan da kai asara a naka iPad. Kana ta tunanin abun da baka sani ba, ita ɗin ko matar aure ce. Ka daure kai haƙuri don samun sauƙin damuwarka, ka fawwala wa Allah. Sam ni yanzu na fara jin haushinta saboda ta sa na daina ganin farin ciki sosai a fuskarka. Please ya Ahmad, ka saki ranka. Na fuskanta ko ta antina Anisa ba ka yi sai nata." Ƙura mata ido ya cikin damuwa da jin haushin furucin ta ce, "Amal, ki bar min wurin nan da gani idan ba za ki zo min da magana mai daɗi ba. Wa ya faɗa miki matar aure ce? Jikina ya bani ba matar aure ba ce. Kai ko matar aure ce ita, dole ta rabu da shi ta zo ta aure ni. Domin ni na san halin da nake ciki." Idanuwa ta fito da su waje cikin mamakin abin da yayin ta faɗa, ta ce, "Yayin Ahmad, ka san ko abin da kake faɗa kuwa?" Ya katse ta sannan ya ce, "Ƙwarai na san me nake faɗa. Ke yarinya ce, ba lalle ne ki fahimci me nake nufi ba. Sannan maganar Anisa da kike yi, to ina take? Yau tana gida, gobe jibi ta bar ƙasan." Kai, ya ja tsaki. Ya ja bakinsa ya shiru, ya koma ya jingina da kujerar da yake zaune. Kura masa idanu ta da kallo domin tunano abin da ta ji mai aikin gidansu da mai aikin Anisa suna hira ranar a cikin kicin. Inda mai aikin Anisa ta ce, "Kai Tabawa, ni kuwa wannan jaruntar da dokta yake nunawa na haƙurin yawan tafiye-tafiyen da matar su take yawan yi da danginta, abin har bani mamaki yake yi. Babu yadda za a yi sai wata 2 ko 1 a ƙasar nan. Allah da ya bata miji mai haƙuri ne shi yasa take haka. Sannan ko tana garin, daga shi har ɗansa babu wanda yake samun cikakkiyar kulawa. Ita kenan ta fi son komai a yi mata. Altine kenan. Ai yanzu matan yanzu duk sangartattu ne. Wannan ba wani abu bane idan kin yi la'akari da irin gidan da ta fito. Arziki kan ba a magana, sai dai kuskuren su ɗaya, ba a ba su horon yadda za su kula da miji ba. Kin san wani abu? Saboda dangantakar iyayensu, babu wata magana da iyayensu suke masa akan maganar tafiyar tata." Altini ta ce, "Ni kan gaskiya ina tausaya masa domin baya samun kulawa sosai a wurinta. Na fuskanta son da yake mata ne kawai yasa yake rabuwa da ita, amma zan taya shi da addu'a Allah ya daidaita su, domin na san akwai so da ƙauna sosai a gare su. Ke Amal, tunanin me kike haka kika ƙura min ido ko kiftawa ba kya yi?" Da sauri ta da cikin duniyar tunanin da take ta ce, "Yaya, babu komai." Daidai lokacin da ɗansa ɗin kimanin shekaru 4 ya zo da gudu ya faɗa jikinsa ya ce, "Daddy, ka gani ma na shirya. Mommy su Anti Amal ce ta shirya ni. Na je ina neman Anti Amal ban ganta ba, shine mommy ta ce ta taho gidan mu wurinka. Daddy, na fi da Anti Amal tun da ta taho bata faɗa min ba." Da sauri ta janyo shi ta ce, "Ayya mai cucu, kar ka yi fushi da ni, dama na zo na tambayi Daddy ko za mu fita ne." Ya kalli Daddy nasa ya ce, "Daddy, wai na haƙura?" Murmushi ya ɗaga musu kai ya ce, "I cucu, ka haƙura. Ai ba a fushi da Anti Amal tunda tana kama maka sweet mai daɗi." "I Daddy, jiya ma da ta dawo daga makaranta ta dawo min da wasu masu yawa ko Anti Amal na?" Dariya suka yi gaba ɗaya, miƙe ce, "To ku koma gidan mu, bari na shirya sai mu tafi da ku."
Tsalle Cucu ya shiga jan Amal kan ta tashi tafi don Daddy sai shirya su zo su fita. Imran shine Cucu ɗan Ahmad ɗaya tilo da matarsa Anisa, suna kiransa da Cucu don sunan mahaifinsu Ahmad ya ci. Sannan ya matuƙar haɗa jininsa da ƙanwarsa Amal. Suna matuƙar shiri don sau da yawa yana faɗa mata wasu daga cikin fasinar damuwarsa, amma banda ɓangaren rayuwar aurensa sun shaƙu sosai. Amal tana karatu a nan biyu ke matashiyar budurwa ce. Gidan Ahmad yana jingine da na iyayensa a nan Bompai. Watan gida ne mai yalwa sosai a nan birnin Kano. A koda yaushe Ahmad baya rabuwa da kallon hoton kyakkyawar fuskar yarinyar da suka yi exchanging ɗin iPad ɗin cikin rashin sani. Jirgi na KLM ya saukar unguru a shahararren airport na Murtala Muhammad da ke birnin Ikko, Lagos. Ci gaba ya da gudu akan kwalta har tsawon lokacin da ya kai mizani da zai je ya shawo kwana. Sannan da ya tsaya cak, jim kaɗan sai ga motar nan mai ɗauke da matattakalar sauka ta zo ta daidaita jikin ƙofar fitowa daga ciki. Can aka wangale ƙofar, mutane suka soma fitowa ɗaya bayan ɗaya. Ita ce mutum ta bakwai cikin jerin masu fitowa daga cikin jirgin. Kallo ɗaya za ka yi mata ka karanci yanayin da yake fuskarta. San babu fara'a ko murmushi a tare da ita. Haka ya nuna tana ɗauke da wata damuwa. Sanye take cikin doguwar riga red color mai tarin wasu stone masu kyau gaban rigan kanta nan ɗaya ke da gillin rigan. Tsarin shigar mutanen Jordan, kasancewar ita ma fara ce, sai ta zamo tamkar ita ma balarabiyar Jordan ɗin. Fuskar ta ɗauke da ɗan matsakaicin glass wanda ya ƙara ma fuskar ta kyau domin ya karɓe ta ɗas. Ga tsayi ga kuma kyan diri da Allah ya mata baiwa da shi. Kana kallon ta zaka san hutu da wayewa suna aiki a tattare da ita. A hankali ta ci gaba da saukowa daga matattakalan jirgin cikin ƙasaita, hannun ta riƙe da ɗan ƙaramin turola, haka ɗaya hannun nata rungume yake da wata flat iPad mai ɗan faɗi kaɗan Apple. Da saukar ta ƙasa ta zuƙe turola ta shiga jansa a ƙasa. Cikin natsuwa ta shiga tafiya babu wanda take kula wa, haka ta ƙarasa. Nan da nan ta shiga dube-dube ko masu zuwa ɗaukan ta, bata hangi kowa ba. Ta janye turola ta ɗaga gefe, ta zuke zip, ta zaro wayar ta kiran iPhone. Ta kunna zuwa can ta latsa wayar, sannan ta ƙara a kunnen ta can ta ce, "Hello sister, na sauka fa, kuna cikin airport ɗin ne ko ba ku ƙaraso ba?" "Oh no Jidda, ki min afuwa, ban samu na ƙaraso ba. Baƙi muka yi amma muna kan hanya yanzu haka. Bari na sa Lami da Suwai ba su kira ki don tun ɗazu na tura su siyo gaba tare da dogara biyu. Har da duk yaran ke, mu ma go-slow ne ya riƙe mu, da tuni mun ƙaraso." Ya zana fuska ta yi ta ce, "Okay sister, ni kan da na sani na ce ku yi mun booking wani jirgin na wuce gida don bana jin zan iya kwana a garin nan. Jidda, fitinar ki yayi yawa, to bari dai mu ƙaraso sai mu gani ko jirgin yamma ne sai ki hau ki tafi. Okay sister, sai kun ƙaraso." Ta faɗa fuskar ta ɗan bayyana murmushin jin daɗi. Tana gama wayan ta ji an kira sunanta a cikin karaɗe. Da sauri ta juyo don ta gane mai muryar, fara'a ce sosai ta bayyana a fuskarta. Dandan ta janyo turola ta rungume wayarta da iPad ta nufa wurin su cikin jin daɗi. Dab da za ta sha wata kwana cikin sauri sauri gudu gudu ya taho babu tunanin komai a ransa. Ba su yi aune ba su kai karo da juna, wani irin accident ne ya faru na rashin tsammanin kowanne a cikin su gaba ɗaya. Abubuwan da suke hannuwansu ya tarwatse. Da sauri ta ja da baya ta riƙe goshinta don ta ji zafi sosai, ta ce, "Subhanallah, malam, lafiya kuwa? Ko ba ka gani ne kake buge mutane?" Shi ma dafe na shi goshin yayi, amma nan da nan ya ta maza ya saki. Da sauri ya duba ya kwashe musu abin da ya saki da sauri sauri. Da ya duba ya gane nasa iPad ɗin sai ya miƙa mata cikin tsaguwa ya ce, "Hajiya, don Allah ki haƙuri, sauri nake ban lura da ke ba. Na makara ne, I don't want to miss my flight. Gashi sai sanarwa ake nan da mintuna kaɗan zai tashi, please ki haƙuri. Amma ni ba makaho ba ne ba." A gaggauce yake mata maganar domin gaba ɗaya hankali sa ya fi tafiya kan sanarwar jirgin su na shirin tashi. Hannu ta sa ta karɓa, bai tsaya jin mai take faɗa ba ya ruga ɗauke da handbag ɗinsa ya bar ta a wurin. Barin saurin ke da wuya sai ga dogarai nan guda biyu sun sha manyan babbar riga sun ƙara saurin cikin zafi, suka faɗi suka kwashi gaisuwa. Ɗaya daga ciki ya ce, "Allah ya taimaki Fulani, muna neman izini wurinki da ki bamu dama mu cimma wannan sarkin gangancin da har ya buge ki mu gurfanar da hancinsa gabanki." Cikin sirantar murya ta ce, "Kar ku damu, ku bar shi, ya bada haƙuri tunda ya ce bai yi da niyya ba. Kuma ku kun gani tsautsayi ne, Allah ne ya kawo. An yi an gama, ranke daɗe, Allah ya ƙara lafiya ya sa kuma an dace da abin da aka je nema. Muna miki barka da sauka lafiya." Cikin ƙasaita ta ce, "Godiya nake zagi. Mun same ku lafiya lafiya lauran kai daɗe." Nan ta soma tafiya suka koma baya suna masu take mata baya. Da gudu yaran sista ɗin nata suka zo suka rungume ta su uku. Sai ga Lami da Suwaiba su ma barori ne suka zube suka kwashi gaisuwa. Ta amsa musu cikin fara'a. Gaba ɗayan suka ɗunguma zuwa reception don jiran ƙarasowar sista ɗinta. Ba su wani daɗe suna jiran su ba sai ga sunan sun ƙaraso.
Jidda na ganin sista ɗinta da sauri ta je ta rungume ta tana farin ciki. Daga baya ta mai da kallonta ga mijin yayarta ta ce, "Yaya Aminu, barka da gida." Murmushi yake, "Jidda, barka da sauka. I hope an dace, an samu abin da ake nema ko?" Murmushi ta ita ce, "Yaya, mun gode Allah." Ya ce, "To, Allah ya bada lafiya." "Amin yaya." Ya sake cewa, "To yanzu ya ake ciki? Na ji Sauda ta ce min wai kin ce ba za ki kwana a nan ba, wai wucewa gida za ki yi." "Iyaya, zuciyata ce ta so ya mun tunani, ina ga zan fi samun nutsuwa idan na koma gida, kuma ina son ganin baba ne shi yasa." Sauda ta ce, "Masu baba manya sai ka ce naki ne ke kaɗai," ta faɗa cikin sigar tsokana. Aminu ya ce, Maman Kairat banda kishi dai, kwa ya riga ya sani matsayin Jidda a wurin baba, babu wanda yake iya haɗa ƙaunarta da shi, haka ita ma." Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Yayi Aminu, bar sista kawai, hali su ɗaya gaba ɗayan su, shi yasa na daina damuwa, duka kishi na suke yi." Dariya suka yi gaba ɗaya. Ba su tashi baro airport ba sai da aka yi mata booking jirgin yamma, sannan suka tafi cikin motar su ta komawa gida. Nan Jidda ta shiga faɗa musu yadda suka yi da likitan don ya ƙara bata wasu magunguna akan bayan wata 3 ta ƙara komawa. Sun yi mata addu'ar samun lafiya gaba ɗaya da suka ci gaba da hirar su ita da mijinta, ita kuma jifa jifa tana sa musu baki. Idan tunani ya awon gaba da ita ba ta iya sanin me suke faɗa. Karfe 4 na yi suka dawo da ita airport, jirgin su ya ɗaga sai gida. Nan ta bar yayanta da 'ya'yansu cikin kewarta, haka ta bar su ita ma cikin damuwa, zuciyarta cike da tunani da damuwa iri-iri.
Mai sai da ɗanwa Alhaji Sani ne farashi daidai da kamfani.
Na mabukata atamfofi.
Ya ɗinsa don yin muhimmin abin da ya kawo shi ƙasar. Yana buɗewa sai kyakkyawar fuskar Jidda ya bayyana a screen ɗin. Buɗe baki ya cike da mamaki, a ina ya samu hoton wata a iPad ɗinsa? Sam banda hoton matarsa da na ƴar uwarsa, bai jin yana da hoton wata. Gabansa ne ya bada domin tunawa da memory ɗinsa ya yi. Cikin sauri ya ƙara duba iPad ɗin, nan take tabbatar wa kansa lalle ba tashi bace ba. Take abin da ya faru da shi a cikin airport can gida Najeriya ya da musu sabo kamar a cikin majigi. Zazzafar iska ya zuƙa sannan ya busar da ita, sannan ya ajiye numfashinsa. Tabbas can suka yi da shi da wannan baiwar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi ban lura ba na ɗauki tawa na bata ita, kuma na ɗauki tata? Oh my God! Dungura da iPad ɗin yayi ya shiga sintiri cikin falon da yake zaune domin gaba ɗaya ya kasa daidaita tunaninsa. Babban bakin cikinsa dukkan muhimmin abubuwansa suna cikin iPad ɗin nasa, sannan wani abun haushi ya yi coding ɗinta, babu yadda za a iya amfani da ita, dole sai shi. Tsabar bakin ciki da takaici bai ƙara waiwayar iPad ɗin ba, ya bar ta a wurin cikin fushi. Abubuwa biyu da dama ya yi asararsu a zuwansa Germany ɗin, domin kusan komai cikin iPad ɗinsa ya saka su, kuma abin takaicin babu wanda ya fito da su ya yi print out. Burinsa dama sai ya zo ya yi su a nan, tabbas ya girgiza. Takaici da haushi babu wanda bai yi ba, take haushin matar ya kama shi. Wata rana, ranar kwanansa 6 da faruwar al'amari, zaune ke a falo cikin damuwa, kawai sai idanuwansa ya sauka akan iPad ɗin. Tsaki ya yi a nan da ya miƙe kai hannu ya ɗauka yana dannawa, sai ga fuskar ta ƙara bayyana gare shi. Abun mamaki sai kawai ya ji zuciyarsa da idanuwansa suka darsu da son ci gaba da kallon fuskarta. Haka ya kura mata idanu a hankali, damuwar da take cikin zuciyarsa ya soma jin yana lafawa. A nan ne ya samu damar duba har ya niyyar shiga ya yi bincike, sai wata zuciyar sai masa gargaɗi akan bai kamata ya duba mata sirrinta ba. Dan take zuciyarsa ta amince da hakan. Take ji damuwar ta soma raguwa. A daddafe ya sati 2 ya dawo gida Najeriya tare da rashin nasarar abin da ya je nema. Ko da ya dawo gida haka ya samu matarsa Anisa da ƙanwarsa Amal ya faɗa musu. Anisa bata wani nuna damuwarta sosai ba, sai ci masa ta yi, "To ai sai kawai ka nemi wata tunda kana da yadda za ka yi." Ya ji haushin kalamanta, amma sanin halinta da ya na rashin kulawa da damuwarsa ya bai tanka mata ba, amma tsabar haushi sai cewa yi, "To zan zauna haka ne? Ai dole na nemi wata tunda dama itan nake wa, ba muhimmin abin da suke ciki nake wa ba." Bata tanka masa ba don ta fahimci cikin fushi ya bata amsar. Amal kuwa da mota sosai ta nuna, har ma ta nuna kamar ta fi shi damuwar faruwan abun. Dan ta shiga masa addu'a kan Allah ya kasa sanadiyar da zai ga abarsa. Ya ji daɗin kalamarta har godiya sai da ya mata. Haka ya zama na kullum bashi da wani abu da ya wuce tunaninta. Haka zai samu lokaci yana duba iPad ɗin yana kallon fuskarta. Sannan ko kaɗan bai taɓa faɗa ma Anisa wannan iPad ta ce ba, saboda kullum da tunani mata bincike yake. Amma sai zuciyarsa ta hana shi, domin bai san mai zai gano ba, tunda ya tabbatar akwai wani sirri a ciki kamar yadda ya san nashi ma akwai a ciki.
Haka da ya ci gaba da tausasa zuciyarsa yana ƙoƙarin mantar da kansa tunaninta, amma hakan baya samuwa. Sai da yawa yana yawan yin mafarkinta sun haɗu, ya karɓi kayansa, ya bata tata. Tun yana ganin kamar abin zai zama gaske har ya haƙura. Tun daga nan ya tattara ya samu wuri ya ajiye, sai lokacin da yake son ganin fuskarta haka zai ɗauka ya gani ya mayar. Ko da yaushe bai barin ta rasa caji, ko da yaushe zuciyarsa kan kasu wurin tunani, shin ita matar aure ce ko kuwa? Wannan tunani duk ranar da ya zo masa zai ɗauki kwanaki bai ƙara waiwayar son ganin ta ba. Hakan ya sa ko da yaushe yake son yin hirarta da sista ɗinsa Amal, yana faɗa mata damuwarsa gare ta. To wannan shine asalin afkuwar al'amarin nasu. Ahmad Imran Dalha cikakken Bakano ne kuma jinin sarautar Kano gabansa da bayansa. Asalin kakansa su ne manya cikin majalisar mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, cikakken sarki wanda babu irinsa kuma ba a taɓa yin irinsa ba a nahiyar mu ta Afirka. Wani ne shi mai tarin sanin mulki da sarauta. Marigayi Alhaji Dalhat hakimi ne babba da ake ji da shi cikin jerin manyan hakimai na masarautar Kano. Sai da shekaru sosai suka haushi sannan Allah ya masa rasuwa. Daga nan aka ɗauke sarautar tasa da niyyar a baiwa babban ɗansa Alhaji Imran, wato mahaifin Ahmad. Amma sai Allah bai ƙaddara hakan ba, domin lokacin shi Alhaji Imran ɗin yana can England a matsayin ambassador. Gashi abubuwa sun yi masa yawa, da kansa ya taso gurin mai girma sarki ne mai alfarma da a baiwa ƙaninsa Alhaji Aminu matsayin, ba wai don baya so ba ne, sai don ganin ya fi shi dacewa da hakan. Gashi kuma zaune yake a gida. Cikin kyautayi da sanin madafar aiki mai martaba ya karɓi uzurin sa tare da sanya masa albarka. Haka aka amince aka naɗa ɗan uwansa ya maye matsayin mahaifinsu a cikin fadar. Sannan lokaci zuwa lokaci yakan zo takanas ya gaida mai martaba, bare kuma idan ya je can Ingila yana zuwa su kasance tare yana ɗiban albarkan manya. Gabaki ɗaya kusan rayuwarsu Ahmad da iyayensu a waje suka yi ta, don a nan ne Ahmad ya karatun sa na likitanci. Su su bakwai ne wurin mahaifinsu, Zainab ita ce babba, sai shi Ahmad, sai Aminatu, Huzaifa, Dalha da suke kira Hanif. Don sunan kakansa ya ce, sai mutuniyarsa Amal da twins Aslam da Aiman su ne 'yan auta. Ladabi da kamun kai Allah ya mazuriyar gidan. Son juna da girmama na gaba da kai. Ahmad dogo ne shi sambal, gashi Hassan ajin farko, shi ba fari ba ne sannan bai fiye duhu ba. Kyawunsa kuwa abin so ne ga dukkan mata, structure ɗinsa kusan ɗaya da jarumin ƙasar Hindu Roshan. Hakika kyansa abin ayaba ne, sannan dukkan matar da ta mallake shi ta more miji. Fuskar shi a bar ƙayatarwa ne don sau da yawa zaka ganta ɗauke da murmushi. Hutu da wayewa kuwa ba a magana a tare shi, amma mutum ne shiru-shiru, gashi bai fiye son magana ba, sai fuskarsa koyaushe na ɗauke da fara'a, yana da saurin sabo da son jama'a, sai dai bai fiye son hayaniya ba. Bugu da ƙari gashi da son addininsa, duk da kuwa ba ana yi tashi ba. Ya yi rayuwa ne cikin Turawa, amma duk da haka Allah bai sa ya ɗauko rayuwarsu ba, domin Allah ya tsare shi saɓanin wasu mu da idan sun je can suke ɗauke dukkan al'adunsu hattara da iyaye. Duka wannan kulawar ya samo su ne daga wurin mahaifiyarsu Hajiya Fatima, wanda Allah ya ta mace mai son addininta. Don haka ta yi ƙoƙari sosai wurin gani 'ya'yanta sun tashi da tarbiyya mai kyau. Haka a lokaci zuwa lokaci sukan zo gida Najeriya har kawo lokacin da ya gama shekarun sa gaba ɗaya, amma duk da haka bai dawo gida duka ba, sai daga baya ne ya zo ya siya ƙaton gida iya ganin ka a nan Bompai. Ya gina sannan ya siyi silin jikin gidansa ya ce na Ahmad ne, idan ya tashi aure ya yi a nan don bai son ya yi nisa da shi, dan ya son yana jin sa kusa da shi. Da haka har ya gama karatunsa ya dawo gida, nan ne Allah ya haɗa shi da Anisa, ƴar abokin mahaifinsa, wanda suka yi karatu tare, sannan kuma shi minista ne. Alhaji Umar Modibo family shahararren family ne da ya fice cikin birnin Kano, kowa ya san familin Modibo suna da kuɗi mai tarin yawa, ga su kuma da yawan zuri'a cikin manyan 'yan boko da 'yan kasuwa, sannan komai ɗinsu a tare suke su, iyayensu da 'ya'yansu, sannan boko ya musu mugun kamu domin samun komai suna yin sa son ransu domin samun ɗaurin gindi wurin iyayensu. Babu wacce za ta nemi abu wurin iyayenta ta rasa, don haka majority yaran family suna ji da kansu, mazansu da matansu. Allah ya haɗa Ahmad da Anisa ne a lokacin bikin wani abokinsa da suka je wurin dina. Hakika Anisa ta yi nasarar tafiya da zuciyar Ahmad domin kyawunta da yangarta shine ya janyo hankalin sa, musamman da ya ji yadda take yin speech a wurin bikin, domin ita ce babbar ƙawar amarya. Nan ta miƙe tana ba da biography ɗinta. Tana gama jawabi wurin ya ɗauki tafi da sowa har kowa ya gama tafawa, amma Ahmad bai daina ba sai da ango ya ɗan zungure shi. Murmushi ya yi ya ɗan ji kunya domin tuni ya yi nisa. Duk shirinsa da jan ajinsa bai san lokacin da ya je mata magana ba. Ita kanta bata wani ja masa aji ba, domin lokaci ɗaya ta ji ya yi mata.
Domin guy ɗin ya haɗu, domin dama mafarkinta samun miji haɗaɗɗe na nunawa kamar yadda take jin tata haɗuwar. Dan da na soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin su. A lokacin da dukkan iyayensu suka san su wane yaran, babu wanda bai yi farin ciki ba, domin dami ne a cikin akala. San ba a ɗauki wani lokaci ba maganar auren ta kunno kai, don dama tuni Ahmad yana aikinsa a nan Aminu Kano. Cikin ƙanƙani lokaci aka yi bikin su, amarya ta tare, nan suka shiga gwangwaje soyayyarsu da bayyana wa juna irin ƙaunar da kowanne yake wa ɗan uwansa. Da aka Allah ya ba su haihuwar ɗansu na ƙiji mai suna Imran da suke kira da Cucu. Yanzu shekarunsu da aure 5, amma har yanzu ba su ƙara haihuwa ba. Kuma haka ya samu asali wurin Hanisa, don ta faɗa musu tana buƙatar hutawa ne, shi kuma ya rabu da ita tsabar son da yake mata. Tunda Allah ya bashi ɗayan ma ya gode, amma ba wai yana nufin ya ishe shi ba, a'a, domin sau da yawa yana da burin son ƙara haihuwan. Amma yanzu babban matsalar da yake damunsa shine yawan tafiye-tafiyen da Hanisa take yawan yi da family ɗin su. Kullum cikin faɗa suke idan ya ji ta zo masa da maganar tafiya ko ta nuna masa biza. Ba tafiya ba shi kulawa ba, sai ta ji wata gagarumar tafiya ta tashi, don kar ya ce ba za ta ba, nan ne za ta tsaya yi masa hidima. Tunda ya gano hakan nan suka so mu samun saɓani idan ya hana ta ta je wurin. Momi sa ta mata kuka, dole ita ce za ta sa ya barta ba don ya so ba. Wannan karan da tafiya ta zo ce mata yi ya gaji, don haka ya ce idan za ta je sai dai ta bar mishi ɗansa ta tafi abinta. Tsabar ta ji haushi ba ta ce masa komai ba. Da ta tafiya haka ta tsallake ta tafi ta bar Cucu a wurinsa. Shi ko yaron ko a kular rigarsa, domin momin tashi kirɓarsa take idan ya yi mata shirme, sannan babu wani kulawa sosai da yake samu a wurinta. Komai in aiki ne suke masa. Kasancewar yau Lahadi, yana gama shirin sa ya je wurin Momi Amal kamar yadda Cucu yake faɗa, ya musu magana su zo su fita. Bayan sun gaisa da iyayensa, nan Cucu ya shiga murna yana cewa, "Momi, Anti Amal, me zan sa daddy na ya kawo miki idan mun je unguwa?" Sannan ya dubi kakansa ya ce, "Kai ma na sa daddy na ya siyo maka abin daɗi, abban Anti Amal?" Dukansu suka yi dariya. Hajiya Fatima ta ce, "Ka je duk abin da ka gani ka siyo mana, komai yawansa muna so." Kai ya faɗa game da zaro idanuwa waje ce, "Momin Anti Amal, gurin fa babba ne, daddy na ba zai iya ɗaukowa ba duka ba. Ni dai mu siyo miki kaɗan." Wannan karon ma dariya suka yi gaba ɗaya. Mahaifinsa ya tashi ya ce, "To sarkin surutu, mu je, haka ya isa." Hannu ya shiga ɗago musu, su ma suna ɗaga masa har suka fice abin su. A motar ma dai haka ya cika su da surutu, ba ji ba gani har suka je inda suke son zuwa. Ganin lokacin da aka ɗiba mu shirin yayi, nan zan dakata. Idan Allah kai gobe sai a biyo mu. Jinin Sarauta muka faɗa, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta. Nura Modibbo ne bada domin ku. Ga mai sha'awar karantawa ko zai iya samu a shagon Alhaji Abdullahi ko shagon Nura Modibbo. Idan Allah kai mu gobe domin jin ci gaban labari sai a biyo mu.